وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا، لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. Muna cikin kissa akan sujada mala'iku ga Annabi Adam. Bayan Allah ya umarci mala'iku da sujada ga Annabi Adam, dukkan su suka yi sujada, sai bawa daga cikin bawan Allah, Iblis, ya ki sujada. Allah ya ce, "Me ya hana ka sujada?" Sai ya ce, "Ni na fi shi alheri. Ka halicce ni da wuta, kuma ka halicce shi da ƙasa." Allah ya ce, "Qala ukhruj minha, ka fita daga aljanna, mazmuman, kana abin zargi, kana abin nesantawa, madhura, kana abin kora, laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin al'umma. La'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Alƙawari ne zan cika jahannama da kai da duk waɗanda suka bi bayan ka.
Nafi da kore shi gaba ɗaya an mahallin malai la'a, daga gurbin inda mala'iku maɗaukaka a sararin samaniya maɗaukakiya. Allah ya ce mai ukhruj minha, ta fita daga cikin samaniya. Mazmuman fa huwa al-mu'ib, kana abin zargi. Allah ya ce laman tabi'aka minhu, duk wanda ya bi ka daga cikin dan adam, la amla anna jahannama minkum ajma'in, sai na cika jahannama da kai da wa'inda suka bi ka suka baka goyon baya gaba ɗayan su, sai na cika jahannama da su. Qala idhhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Allah ya ce idhhab, ka tafi, fa man tabi'aka minhum, duk mutumin da ya bi ka daga cikin banu adam, fa inna jahannama jazaa'ukum, lalle jahannama ita ce sakamakon ku, jaza'an mawfura, sakamakon abin cika alƙawari. Wa tazib man istata'aka minhum, ka razana, ka firgita wanda ka ga dama daga cikin su, bi sautika, da muryarka. Menene sautin shaidan wanda yake firgita al'umma da shi? Shine kaɗe kaɗe da waƙe waƙe. Shi yasa malamai suke cewa nesanta kaɗe kaɗe yana daga cikin da'a ga manzon Allah. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, lalle bayina, laysa laka alaihim sultan, ba ka ke juya bayina. Wa kafa bi rabbika wakila, ya ishe ka. Wa kafa bi rabbika, ya isa daga Ubangijinka wakila, ya kasance wakili akan al'umma manzon Allah, al'umma annabi Adam. Sai Allah ya ce wa ya Adam, ya kai annabi Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna da kai da matarka cikin aljanna, fakula min haythu shi'tuma, ku ci daga abin da kuka ga dama, wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan itace, fatakuna min adh-dhalimin, ku kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kawunan. Fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan ya sanya musu rada, ya sanya musu shakka da kokonto, ya sa musu waswasi, lahum, a gare su, da shi annabi Adam da matar shi Hawwa, liyubdiya lahuma, shi abin da yake ƙoƙari domin ya bayyana a gare su ma wuriya anhuma min sawatihima, abin da Allah ya suturta su da shi, ya sanya Allah ya cire musu wato sutura na aljanna, min sawatihima, ta sanadiyar sabon Allah da ya sa su yi. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, sai ce Allah bai hana ku cin wannan itacen ba, illa an takuna malakaini aw malikaini, sai don kada ku kasance sarakuna, aw takuna min al-khalidin, ko ku kasance masu dawama cikin aljanna dindindin ba ranar fita. Wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah, wallahi inni lakuma la min an-nasihin, na rantse muku da Allah, ni ina mai nasiha gare ku. Anan ala wajhi dalal, tun da har shedan ya yi ƙoƙari ya halaka baban mu annabi Adam, yana iya halaka kowa. Har ya saukar da annabi Adam daga aljanna da matar shi kam, yana iya biyan da za a yi ya raba ka wato da rahamar Allah, sai dai idan ka tsaya tsayin daka. Allah ya shiga tsakanin mu da shaitan. Wannan kenan. Allah yake cewa wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna wa kula minha ragadan. Anan sai Allah yake wa kula minha haythu shi'tuma. A can sai Allah yake wa kula minha ragadan, ku ci daga cikin daɗaɗan aljanna ragadan, wato abu ne wanda yake a yalwace masu yawa wanda ba su da wahalar samu. A nan kuma Allah ya ce fakula min haythu shi'tuma, ku ci daga daɗaɗan aljanna ta inda kuka ga dama. Sai Allah ya ce wala taqrabu hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiya. A nan ala wani dalala, wani mutum yana iya ce ma wani bishiya ne, tun da Allah bai ambaci sunan bishiyan ba, Amfani kai dai abin da tafsiri yake nuna maka, Allah yake daga cikin itatuwan aljanna kada ku ci wannan itace. Allah bai ambaci sunan ba, haka kore sunan shine kawai hikima. Bincike akan wannan bai zai amfane ka ba, kawai ana nuna maka annabi Adam Allah ya ce mai kada ya kusanta, sai shaitan ya sa ya kusanta. Saboda haka ana nuna mana kan wannan ayar kai haka, domin shaitan shi ma yadda ya halaka mahaifinka shi ne yake ya halaka. Sa'an nan illa ta kuna malikai ya kwankwasa ƙofar shaitan domin ya sanya mai sarauta, amma wannan son sarauta ba ta rinjayi annabi Adam ba, amma sai ga shi yanzu son sarauta ta tasirantu akan al'umma banu Adam, akan zuriyarsa. Yanzu ka duba yadda ake neman sarauta har da kashe rai da tsafe-tsafe. يذكر تعالى أنه أباح لآدم عليه السلام. Allah madaukakin sarki na ba da labari cewa ya halatta wa annabi Adam da matar shi Hawwa aljanna, su zauna cikin aljanna, an ya'kula minha, su ci daga cikin ababen da ke cikin aljanna, min jami'i thimar, daga dukkan nau'i na abincin itatuwan aljanna, illa shajaratan wahida, sai dai itaciya guda ɗaya. Wa kad taqaddama al-kalamu ala zalika, magana ta riga ya kan wannan tafsiri akan wannan aya. Fa inna zalika hasada kuma shaytan, sai shaytan ya musu hasada da bakin ciki, wa sa'a fil makri wal waswasa, sai yana ƙoƙarin kulla makirci da yanda zai samu nasara akan yanda zai samu shakka da waswasi, wal qadi'a, da yaudara, liyusallibahuma ma huma fihi min an-ni'am, domin yayi ƙoƙarin ya janye su daga wannan ni'imar da Allah ya masa yayi, wa libasul hasan, yayi ƙoƙarin Allah ya yakice musu wannan riga kyakkyawa da Allah ya musu. Rigar nan ba sutura ba ne wanda muka sani, a'a, haske ne Allah ya sanya musu a matsayin sutura. Wa qala kadiban wa qira, sai dinga shirya musu ƙarya da kirkiran ƙarya, ma na hakuma rabbukum an hadhihi shajara, ubangiji ku bai hana ku cin wannan itaciyar ba, illa an takuna malakai, to don kada ku kasance sarakuna, aw li alla takuna malakai aw khalidaini khalidina ha huna, kada ku kasance sarakuna aljanna, ko kuwa kada ku kasance masu dawama cikin aljanna. In kuka ci wannan itacen ba za ku dawama. Walau annakuma akaltuma, idan kuka ci minha, la asala lakuma zalikuma, za ku dawama cikin aljanna har idan kuka ci wannan itace. Qala ya Adam, shedan yake cewa ya kai Adam, ala adulluka ala shajaratil khuldi wal mulki la yabla, ba zan nuna maka akan wata itaciya ta dawama ba, wanda idan ka ci mulkin ka zai ci gaba da haɓaka, la yabla, mulkin da bai zai kare ba. Ai Allah ta kuna malakai, idan ka ci, in ka ci za ka zama sarki daga cikin sarakunan aljanna, amma idan baka ci ba shi kenan, wannan dama tabbas za ka fita. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana muku haka ne, an tadillu, saboda kada ku halaka, ai li alla tadillu wa alqa fil ardi, sabida kada a jefa ku a ƙasa, rawasi an tamida bikum. Wa qasamahuma, sai rantse musu, ai alafa, yayi rantsuwa da fiye mai kyau, billahi, ya ce na rantse muku da Allah, inni, lalle ni shaitan, lakuma, a gare ku ko biyun nan, lamina nasihin, ina muku nasiha ne. Fa inni min qablikum hahuna wa a'lamu bi hadha al-makan, na riga ku zama wannan aljanna, na fi ku sani me aka shirya a cikin wannan gidan aljanna. Wa hadha min babil mufa'ala, wannan a ƙofa a kan babin mufa'ala.
Ya rinjaye su inda ya rantse musu akan wannan, hatta qada'ahuma, har ya rinjaye su, ya yaudare su. Wa qad yaqda'u al-mu'minu billah, a haka ake yaudara mu'min. Wa qala Qatada fil aya halafa billah, sai rantse da Allah ya ce inni khuliqtu qablakuma, wallahi an halitte ni kafin ku, kun san dai ni wanku ne aljanna. Wa ana a'lamu minkum, na fi ku sani komai na aljanna. Fattabi'ani arshadakuma arshidukuma, ku bi ni, ni ina shiryatar da ku ne, ina nuna muku abin da zai amfane ku. Wa qala ba'du ahli ilm, kafin malaman ilimi suke cewa yaqulu man qada'na billahi in qada'na lahu, duk mutumin da ya yaudare ka daga bin Allah yana iya yaudara ka ta farko. Akan wannan ma'alu shayi fadalla kuma bi ghurur na.
فدلهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Fadallahu ma bi ghurur, sai musu nuni da ruhu. Fadallahu ma bi ghurur, sai ya ruɗe su. Menene ruɗiya? Misali, mutum ne ya zo yana jin kishirwa mai yawa, da ka tabbatar yana neman ruwa ne, sai ka ɗauki guga tare da igiya. Wannan igiyan bai zai kai ga taɓa ruwa na rijiyar ba, saboda ruwan na da nisa. Sai ka ce wa mutumin, za ka sha ruwa? Sai ya ce eh. Sai ka jefa gugan, kana ƙoƙarin jan ruwa, ya ɗauka ruwan ka ne ba, alhali kana rudani ne don ka ruɗe shi. To haka ke nan yayi da mutumin da ya ja ruwan, sai ya fitar da gugan, sai ka ga ba ruwan, kaga ya ɗauke hankali. To haka fa da za ku ma bai horo, sai ya musu nuni da rudani don ya ɗauke hankali. Falamma zaqa shajara, a nan sai suka ɗanɗana itacen, dukkan su biyu suka tsinki kayan marmarin sai suka ci. Badat lahuma sawatuhuma, shikenan sai tufafin su sai zube. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suka kama guje-guje cikin gidan aljanna suna neman ganye wanda za su fitar da cikin su da shi. Wa nadahuma rabbuhuma, suna cikin guje-guje sai Allah ya kira ubangijinsu, alam anhakuma an tilkuma shajara, ashe ban hane ku daga cikin wannan bishiyan ba? Wa qul lakuma, nace da ku, inna shaytana lakum aduwwun mubin, nace muku lallai shaytan a gare ku maki ne bayyananne. Allah ya saukar da qala rabbana zalamna anfusana, ga addu'ar da Annabi Adam ne. Qala, dukkan su suka ce rabbana, ya Ubangiji, zalamna anfusana, hakika mun zalunci kawuna, wa in lam taghfir lana, in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, idan baka ji mu ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu kasance daga cikin masu asara. Qala Sa'id bin Abi Aruba an Qatada an al-Hasan an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala kana Adam rajulan tawila. Yace Annabi Adam mutum ne, wato namiji ne mai tsawo, ka annahu nakhla, za ka ɗauka itacen dabino ne a tsaye, domin Annabi Adam aka ce tsayin shi zira'i 60. Ka gwada zira'i sannan Zira'i 60, ka samu mutum mai tsawo, don zira'in dogon mutum ya fi tsawo. Ka gwada zira'in dogon mutum, duk da cewa a yanzu dukkan mu gajejjeru ne. To zira'in mutum 60 shine tsawon Annabi Adam. Ka annahu nakhla, za ka ɗauka itacen dabino ne. Kathiru sha'ruha, yana da yawan gashin kai. Falamma waqa'a fihi ma waqa'a, abinda ya auku gare su na mai aukuwa min al-qati'a, na wannan sabon da suka yi bayan an hane su daga saba ma Allah, badat lahu auratahu, sai al'aurar ta bayyana inda zalika, yayin da yake. Wa kana la yaraha, ya kasance lokacin da al'aurar ta bayyana bai gani ba saboda tsawon shi. Fanṭalaqa hariban, daga nan kawai sai zuba ya rura guje fil janna. Fa ta'allaqat bi ra'sihi shajara, ya je koyi kanshi da itace min shajarin janna, daga itatuwan aljanna. Fa qala laha, sai ya ce mata, arsilini, aiko min da abin da zan fito da jikina. Fa qala inni ghayru mursilatuka. Fa nadahu rabbuhu, sai Allah ya kira shi azza wa jalla, ya Adam, ya annabi Adam, aminni tafiru, yanzu ni Allah kake gudu? Qala ya rabbi, ya ubangiji na, inni stahyaituka, ina jin kunyar ka ne, shi yasa nake gudu. Wannan kenan. A cikin wannan ayar ya taƙaice, Allah yake ce mana a cikin suratul Yasin, alam a'had ilaykum ya bani Adam, ake bani alƙawari da kuma ya koyi Adam, Allah ta'budu shaytan, akan kada ku sake ku bauta ma shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. Ku sani cewa lallai shaytan ya kasance maƙiyi ne gare ku, mubin, bayyananne. Tun da Allah ya nuna mana sharri na shaytan, me ya kamata a gare mu? Mu nisanci shaytan. Amma sai ya zama na cewa gobe kiyama, a yayin da 'yan wuta suka haɗu a cikin wuta, za su fara cewa shaidan ne ya halaka mu, shaidan ne ya halaka mu. Shaidan sai ya hau kan mimbari a cikin wutar jahannama, sai ya ce, ya ku bayin Allah, akwai wanda na ji na ƙwanƙwasa ƙofar ubanshi na ce ya fito ya bi ni? Akwai wanda ya taɓa gani na, na ce masa ya bar abin da aka ce ya bi ni? Ba wanda ya taɓa ganin shaidan. Me aikin shi? Shaidan yana gudu cikin ya gama cika aiki, shaidan zai shiga cikin kwai ya gurɓata kwai ba tare da kaga alamar tsago a cikin wannan kwai ba. Ballantana kai ɗan adam. Shine yana da kyau mutum ya yi hattara wurin nisantar sharrin shaidan. Wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, sai suka ci gaba da gudu suna neman yadda za su cire itacen aljanna. Aka ce qala ka hay'ati thawb, wannan tufafin da ya zube kamar riga yake amma na haske. Falamma aqala, da suka ci min ash-shajara, badat lahuma sawatihima, shikenan sai al'auran sai bayyana. Da ya bayyana nan, akhbarna Ma'mar an Qatada, Ma'mar ya ba mu labari daga Qatada, ya ce qala qala ya Adam, ya ce ya Adam, ay Rabb, Ubangiji, ara'aita idza in tubtu wastaghfartu, me kake gani idan na tuba na roƙe ka gafara? Qala idan adkhulu, ay ya ce adkhuluka aljanna. Allah ya ce idan har ka tuba, idan har ka roƙe ni gafara, shige nake sa ka aljanna. Wa amma Iblis, amma shi shaytan, falam yas'alhu tawba, bai roƙi Allah gafara. Wa sa'alahu nazara, sai ya roƙi Allah ya jinkirta mai ba shi tsawon ajali. Fa a'ta kulla wahidin minhum alladhi sa'alahu. Allah ya bawa shaytan tsawon rai da ya tambaya. Annabi Adam da ya roƙi Allah gafara, sai Allah ya karɓi tubai. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Da annabi Adam ya faɗi wasu kalmomi, wani kalma ne? Shine a nan sai Allah yake cewa qala, abin da suka ce, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fatalaqa Adam, annabi Adam ya karanta wannan aya, fataba alayhi, Allah ya karɓi tuba. Wa amma Iblis, amma Iblis ya ƙi tuba.
Ya'la bin Muslim an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas da abin da Abdullahi dan Abbas qala yake cewa lamma akala Adam min ash-shajara, yayin da annabi Adam ya ci daga wannan bishiya, qila lahu lima akalta min ash-shajarati allati nahaytuka anha, dan me ka ci wannan itaciyar da na hane ka daga ci? Qala Hawwa, qala Hawwa amaratni, Hawwa ce take. Qala fa inni qad aqabtuha an la tahmilu illa karha wa la tad'u illa kurha. Qala annan Allah yake cewa anan sai ce daga nan Allah tahmi, zan ci gaba, zan sa mata hukuma. Me hukuma? Allah yake zan sa mata wata jarrabawa mai tsanani. Allah tahmi akan idan ta ɗauki ciki illa kurha, za ta kasance cikin launayi wahala, wala ta kawo illa kurha, ba za ta haifi cikin ba face cikin wahala. Qala inda zalika Hawwa fa qila laha alayki wa ala waladiki. Wa qala Bihaq bin Muzaham qala rabbana zalamna anfusana, sai suka ce ya ubangiji mu mun zalunci kawunan, wa illa taghfir lana, in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, ba kai mana rahama ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu kasance daga cikin bayi masu asara. Hiya al-kalimatu allati talaqaha Adamu min rabbih, wannan shine kalman da annabi Adam ya roƙi Allah gafara da shi. Babu wani mutumin da annabi ce ba wani mutumin da zai roƙi Allah da wayannan addu'o'i. Addu'a annabi Yusuf, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Da wannan addu'a mutum ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Wa'annan addu'o'i guda biyu ba wanda zai sa cikin addu'ar da roƙi Allah, Allah bai biya masa bukatun shi. Domin bawa idan ya Allah na zalunci kai, kai da kanka ka san cewa ka tabbatar da cewa kai kana zalunta kanka. Yana yake cewa qala bihu ba'dukum li ba'd.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Sai Allah yake ce mu qala bihu ba'dukum li ba'd adu, dukkan ku sauka ƙasa, sashi sashen ku ga sashi makiya juna. Wa lakum fil ardi mustaqarr, kuna da matabbata a ƙasa wanda za ku zauna, wa mata'un ila hin, da jin daɗi ila hin, ila ajalin musamma, zuwa lokacin da Allah ya girgije wa kowane bawa zai zauna a duniya. Qala fiha tahyawun, Allah yake a cikin ta za ku zauna, cikin ta za ku rayu, a cikin ta za ku yi dukkan abin da za ku yi, a cikin ta za ku shuka kyakkyawa, a cikin ta za ku shuka mummuna, a cikin ta za ku yi zumunta, a cikin ta za ku yi duk abin da za ku yi. Wa fiha tamutuna, sa'an nan bayan kun gama abin da za ku yi, Allah ya yi kar rayuwa. Wa min tukhrajun, sa'an nan Allah ya tada ku daga wannan ƙasa. Allah ya ce min khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa Allah ya halice mu, Allah ya halice mu daga ƙasa, sa'an nan a cikin kaburbura Allah zai mai da mu a shuka mu. Wa minha nukhrijukum, sa'an nan Allah ya sa a yi busan ƙaho, kowa ya fita daga cikin kaburbura. Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan Allah ya girgiza ƙasa girgiza, wa akhrajatil ardu asqalaha, idan ƙasa ta amayar da kayan da suka nauye ta, wa qala al-insanu ma laha, a lokacin da mutum ƙasa ta tsage sai ce me ya sami ƙasa? Sai Yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ubangijinta ne wahayi gare ta a lokacin annabi kan shi idan kasa ta tsage zai ce wa mala'iku ai yawmin hada, za su ce mai yawmul jumu'a, su ce mai yawmul qari'a, yawmul zalzala, yawmul tubla sara'ir, yawmul taghabun, suna tana yawmul hisab, yawmul din, suna bawa annabi, annabi yana rafa. Daga nan Allah ya tada sahabbansa a tada kowane annabi. Farkon wanda annabi yake za a tafi kowa tsirara. Aisha ta ce ya Rasulullah, ya za a yi namiji da mace su tsaya tsirara kuma a gaban Ubangiji? Annabi sai annabi ya aika daina wannan tunani, al'amari ya wuce da ke tunani, dan mutum bai san waye a gaban shi ba, domin kowa a ranar nafsi nafsi. Ila al-muradu bil khitab ihbitu, ku sauka ƙasa, Adam wa Hawwa wa Iblis wal hayya. Allah ya ce wa annabi Adam da Hawwa da Shaytan wal hayya da macijiya a cikin aljanna. Wa minhum man lam yadhkuru al hayya, akwai wa'inda a cikin tafsiri ba su ambato macijiyan nan ba, wallahu a'lam. Ma tafsiri suke ce Allah ya fitar. Don haka ce da Allah ya fitar da su aljanna, ai da ya kori shaidan aljanna, sai shaidan ya shiga cikin macijiya, macijiyar sai ta shigar da shi aljanna, sai dai samu ta ke kai, wallahi ni fa ina san kore, tun da har an kore ni na dawo, ku sani cewa in ba masoyin ku ba wa zai dawo? Wallahi ina muku nasiha, wannan itace ita ce shajaratul khuldi, idan kuka ci itace da ake kira itace ta dawama, in kuka ci wal mulki la yabla, za ku ci gaba da zama a aljanna ba ranar fita. Wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah. To shi ne ake cewa wannan maciji ne da ya jagoranci wurin shiga aljanna. Wal umdatu fi adawa Adam wa Iblis, amma wa'inda suka tsananta kiyayya kan annabi Adam da shaidan su ne ba sa ga abin, su ne suke adawa na gaske. In bi min jami'a, duk su sauka aljanna da kai da shaidan ne. Wa Hawwa tabi'u li Adam, Hawwa kuma tana bin annabi Adam. Wal ayya, sa'annan maciji na bin Hawwa, in kana zikruha sahihan, idan ya kasance an wato macijin ya inganta. Fa hiya tabi'u li Iblis, macijin na bibiye da shaidan. Wa qad zakara al-mufassiruna al-amakin allati abita fiha, malaman tafsiri suka ruwaito mana inda wa'annan suka sauka fiha kullu minhum, dukkan daga cikin su. Wa yarju hasilu tilka al-akhbar ila isra'iliyya, amma sun cewa labarin isra'iliyya. Idan aka ce maka isra'iliyya ana ganin magana akwai shakka a ciki, wallahu a'lam bi sihhatiha. Suka ce Allah ya fi sanin ingancin inda aka saukar da su. Walau kana fi ta'yin tilka al-biqa fa'idatun ta'udu ala al-mukallafin fi amri dinihim aw dunyahum la dhakara Allah ta'ala fi kitabihi aw rasulihi. Da sanin inda Hawwa ta sauka, da sanin inda Shaitan ya sauka, da sanin inda aka saukar da ainihin annabi Adam, da hakan yana da amfani a addini ko akwai fa'ida ga ɗan Adam, to da Allah ya saukar da aya da inda ya saukar da su, amma da dai Allah bai nuni ba. Sa'an nan babu a cikin Qur'ani aw rasuli sallallahu alaihi wa sallam, babu a cikin sunnan manzon Allah, wannan saniki ba hujja ba. Wa lakum fil ardi mustaqarr, Allah yake ku sauka a ƙasa, akwai matabbata inda za ku zauna, wa mata'un, za ku ji daɗi, akwai itatuwa, akwai ƙasa za ku yi shuka a aljanna, bai aikin komi, amma a duniya Allah yake yi shuka. Shikenan a nan ai qararan wa a'mar, a nan za ku zauna, a nan za ku rayu har ku ɓata shekarunku a nan, magruba, wanda Allah ya ƙididdige wa kowa ga shekarun da zai ila ajalin ma'luma, zuwa ga lokacin da Allah ya ƙididdige kowanne ga ajalin da zai.
Qad jara fiha al-qalam, wanda alƙaluma sun riga sun rubuta, wa ahsa al-qadar, kaddara ya riga ya kididdige, wa satara fil kitab, an riga an rafi a cikin littafi. A littafin farko, qala Ibnu Abbas mustaqarrun al-qubur. Allah yake ku zauna a cikin duniya, sa'an nan mun ku matabbata shine makabarta. Wa anhu qala mustaqirrun fawqa al-ardi wa tahtaha. Allah yake na tabbatar da ku za ku zauna a cikin ƙasa, akan ƙasa, sa'an nan wa tahtaha, sa'an nan da ƙarƙashin ƙasa, shine cikin kaburbura. Qala fiha ta'yawna wa fiha tamutun. Allah yake a cikin duniya a nan za ku rayu, sa'an nan a cikin ta za ku rasu, wa min atukhrajun, sa'an nan daga cikin ta za a tada ku. Qawluhu ta'ala, inda Allah yake faɗi a cikin aya mai tsarki, min khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yukhbiru ta'ala, Allah na ba da labari, annahu ja'ala al-ardha daran li bani adam. Allah ya sanya kasa gida ga annabi Adam. Muddatal hayatid dunya, tsawon kafuwan duniya, fiha mahyahum, a nan ne daɗin rayuwa ɗan adam inda zai rayu, wa fiha mamatuhum, a nan ne za su zauna har mutuwansu ya zo musu, wa quburihim, sa'an nan a nan za su tuka, za a tuka su a cikin kaburbura, shine mustaqar. Wa minha nushuruhum, a nan duniya Allah zai tashe su yawmin kiyama domin ranar tantance tsakanin gaskiya da ƙarya. Alladhi yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal akhirin, ranar da Allah zai tara farkon al'umma da ƙarshen su, wa yujazi kullu bi amali, Allah ya sakanka wa kowa da aiki. Sai Allah yake cewa ya bani Adam, ka karanta ko, ya ku ƴaƴan annabi Adam, kad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da tufafi, yuwari sau'atukum, domin ku lulluɓe al'auranku da shi, warisha wa libasu taqwa zalika khayr, amma tufafin takawa shi ya fi alheri gare ku. Zalika min ayatin lahi, wanda yana daga cikin ayoyin Allah, na allahum yadhakkaru, tsammani za ku wasu. Yamtanna Allah ta'ala, Allah na goranta muku, ala ibadihi, akan bayinsa, bima ja'ala lahum min al-libas, ta inda Allah ya sanya mana tufafi, wari da ainihin gashin dabbobi, wa libasu suturul aurat, Allah ya sanya mana da wa'innan gashin dabbobi da sauransu za mu kirkiri abin da za mu fitar da al'auran mu da shi. Wa hiya sau'at wa riyad wa ri ma yatajammalu bihi zahiran, fal awwalu min ad-daruriyat wa ri min at-takammulat. Annabi yake cewa wa'innan ababe da Allah ya ambata na gashin dabbobi da fatan dabbobi da sauransu domin mu suturta al'auranmu da su. Allah yake cewa ariyat aljamal, ku yi kwalliya da wasu sutura. Labisu Abu Umama sauban jadida, Abu Umama ya sanya tufafi mai tufafi sababbi. Falamma balaga tarquwati, yayin da suka sauka zuwa ƙaurinsa, qala, sai ya alhamdulillahi alladhi kasani ma uwariya bi aurati. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tabbatar da ni abin da zan fitarta al'aurana, wa atajammalu bihi fi hayati, da abin da zan yi kwalliya da shi a rayuwata. ثم قال سمعت عمر بن الخطاب, يتي ناجي عمر بن الخطاب يقول ينا cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, النبي yana cewa manin tajadda sauban, duk mutumin da ya canza tufafi sabo, falabisahu, ya sanya tufafi, faqala, sai ya ce, hina yablughu tarquwatihi, yayin da rigan za ta kai ga kaurinsa, ya ce alhamdulillahi alladhi kasani ma huwa bihi awrati wa tajammalu bihi fi hayati. Thumma amida ila thawbin khalq fatasaddaqa bihi, kana fi dhimmati llahi wa fi jiwari llahi wa fi kamfi llahi hayyan wa mayitan. Sai na Umar yake mutumin da ya sanya sabon tufafi sai ya ce godiya ta tabbata ga Allah, na gode ma Allah wanda ya dinka ni wannan abin da zan suturta jikina na yi kwalliya da shi a rayuwata.
Bayan ya faɗi wannan, sa'an nan ya ɗauki tsofaffin kayansa sai ya yi sadaka da shi ga bayin Allah. Kana fi zimmatillah, yana cikin kariyar Allah, wa fi jiwarillah, yana cikin abin kariyar Allah, wa fi kamfin layi hayyan wa mayyitan, sa'an nan yana cikin kulawan Allah, raye ne ko matacce. Shi sa annabi yake mutumin da ya sa sabon tufafi sai ɗauki tsohon tufafinsa ya kyautar da shi. Akwai hadisi ingantacce addu'ar sa tufafi, inda annabi ke cewa alhamdulillah, yayin da yake cewa ga addu'a: alhamdulillah alladhi kasani hadha thawb wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Idan ka sa, Allah ya azurta ka, amma idan ka sa da wannan addu'a, Allah zai gafarta maka bayan wannan addu'a, domin yana muna. Idan mutum ya dinga sabon tufafi, sa'an nan ya yi godiya ga Allah a cikin wannan tufafin, ya ɗauki wannan tsohon tufafi ya ba da, annabi ya ce wannan tufafin da ya yi addu'a ya sa ya fara sawa da godiya ga Allah, wannan tufafin Allah zai ci gaba da ijin mala'ika yana roƙa mai addu'a har rigar nan ta tsufa ta ƙididdige in dai ka sa shi. Don me? Ibadan da muke yi bai kai ya sa mu cikin rahmar Allah. Mintuna nawa muke ibada? Azkar da mu'amala da muke yi yau da kullum, addu'an shiga gida, addu'an fita gida, addu'an shiga kasuwa. Mu duba addu'an shiga kasuwa. Annabi yake idan kai addu'an shiga kasuwa, yawan wani da suke cikin kasuwa yawan ladan. Wani yana shiga kasuwa zai shiga dubu bai taba addu'a. Wani tun da yake shiga kasuwa bai taba addu'a ba. Kawai in ya zo kawai zai ganta kasuwa, ya fi abin da zai ya fita. Sahabbai da addu'ar shiga kasuwa yi, mutane suna shiga kasuwa domin tara lada, domin Allah ya yi mana haka ne domin samu rahama, domin ya ninka mana kyawawa. Sai Allah ya ce cewa qal ya ayyuhan nasu taqullah fi hadhihi sara'i, ku ji tsoron Allah. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi tsira da ni tana tabbata gare yana cewa wallazi nafsu Muhammadan biyadi, na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa, ma asarra ahadun sariratan illa albasahu Allah rida'aha alaniyatan, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Ma asarra ahadun, wani mutum bai zai albasahu Allah rida'aha alaniya, fati Allah ya sanya mai tufafi. Akwai sutura da za ka sa kai da kanka, daga samun sutura za ka yi murna. Misali, irin aikin da muke yi na marayu, ana fito muku da bayani a fili. Aka ɗauki wannan kayan marayu nan, a yayin da aka damƙa ma marayu, a lokacin da ya gani bai ma yi bai ma sa ba, yana tsalle saboda murna. Ina ga ranar sallah? To Allah yana ninka murnan haka. In khairan fa khairan, idan mutum ya sama kanshi tufafi na imani, sakayya na ga Allah. Idan ya sanya ma kanshi tufafi na sharri, sakayya na ga Allah. Allah ya ce in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Sai Allah yake cewa aya ta gaba, ya bani Adam.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما، إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم، إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Ya bani Adam, ya ku yayan annabi Adam, la yaftinannakum shaytan, kada ku sake shedan ya fitine ku, ya rinjaye ku, kama akhraja abawaykum min aljanna, Kamar yadda shaitan ya fitar da iyayensu daga aljanna. Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihuma. Yayi duk yanda zai yi domin ya tube musu tufafinsu na aljanna, ya bayyana al'auransu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu. Shi shaitan yana ganin ku. Huwa wa qabiluhu, shi da ainihin ƙabilunsa gabaki ɗaya suna ganin ku, min haythu la tarawnahum. Dan ɗan adam bai ganin shaitan. Dan adam, aljanu, kana iya ganin aljani, amma ba a siffan shi na halitta ba. Sai dai ka ga aljani a wani siffa, yana iya komawa maciji ko kyanwa mage, ko ya shiga daga cikin wasu dabbobi kamar karnuka da sauransu, ko kuwa ya zo maka a sigan wani mutum, ko kuwa ya zo kana ganin su sigan ka na tashi akan wani halitta mai ba da tsoro. To wannan kenan. Amma me shi aljani ko shaitan zai iya zama tare da kai ba tare da kana ganin sa ba, kuma yana ci da kai ba tare da kana ganin sa ba. Shi isa ake cewa idan za ku ci abinci ku dinga bi. Annabi ya ce, ya gulam, ya kai yaro, idan ka zo cin abinci, fa kul bi yaminika, ka ci da damanka. Sa'annan sammillaha, farko tukuna ka yi bismillah idan ka zo cin abinci. Amma za ga da dama mutum hatta buɗe bakin nan, wani idan ya zo ana kira sallah hannun shi rawa yake, ya manta ma da wata bismillah, kawai sai ya sha ruwa ya koshi, sai tuna da roƙon Allah. Kuma idan da za ku tuna, a wurin addu'an buɗe baki yana da fa'ida. Malamai suke cewa kafin kai buɗe baki, idan ka roƙi Allah addu'a, Allah addu'an karɓaɓɓe ne. Wasu malamai suke cewa a'a, ai idan kana jin yunwa ba za ka iya tsara addu'a ba. Sai ka yi buɗe baki, idonka ya yi haske, cikinka ya ɗaga, sa'annan sai ka ɗaga hannu, sai ka gode ma Allah, sai ka roƙe daga ni'imar da ya maka. Wasu malamai suka kafa hujja da wannan. Ala ayyati hal, Allah yake cewa ya ku ɗan adam, la yaftinannakum shaytan, kada shaytan ya fitine ku, ya rinjaye ku, kama akhraja abawaykum min aljanna, kama yadda fitar da babanku daga aljanna, ya raba shi daga tufafin shi na hasken aljanna. Innahu yarakum, ku sani cewa shaytan yana ganin ku, yana ganin ku ku ɗan adam, huwa wa qabiluhu, shi da kabilunsa gabaki ɗaya, min haythu la tarawnahu, domin ku ba za ku iya ganin sa ba. Inna ja'alna shayatina awliya'a lil ladina la yu'minun. Allah yake cewa lalle mun sanya shaytanu awliya, masoya juna, amma ga waɗanda ba su da imani. Shaytanu suna soyayya tsakankanin, domin Allah yake cewa al-mu'minu, mu'minai sashe na son sashe, kafirai sashe na son sashe, munafikai sashe na son sashe. A cikin Alƙur'ani akwai aya akan haka masu yawa. Yuhadhiru ta'ala bani Adam, Allah yana gargaɗin ɗan adam min Iblis, daga sharrin Iblis, wa qabiluhu, da karnukan Iblis, kabilunsa. Lokacin da zai rinjaye ka ba ka da labari. Za ka ji tani wurin yarinya da hankali, da hankali, da hankali, har shedan ya sa ka rinjaye, har abu har mai aukuwa ya auku. Tun kana tafiya kana kyamatan giya, abokin ka yana cewa ɗanɗana mana, kana cewa kai, a'udhu billahi. A hankali, a hankali, wata rana sai ka ga cewa kai ka fi shi sha, kila yana shan kwalba ɗaya, sai ka kai kana shan goran gaba ɗaya. Haka nan za ka ga wani shedan ya ƙawata mai kan taba, ya abokin zai ce wa'annan abokanan su ne karnukan shedan ne. Shedan ya riga ya gama da su. Yanzu misali wanda zai zo masallaci ya ta nafila, ya yi sallama, ya ta nafila, ya yi sallama, ya ta nafila, ya yi sallama. Shedan bai zai kula, saboda ya san bai san farillai ba, bai san sunnoni ba, bai san komai ba, sallan ma bai san natsuwanta ba, bai san komai a kai ba. Yana dai sallah kawai ya ga ana sallah. Kuma sai amma.
Yana bacci, shedan yana dakon da ya farka, in ya farka ya san zai ne, zai ce zai yi ibada. Shedan kuma bai buƙatar tashi shi, in ya tashi wannan mutumin masanin Allah ne. Da ya tashi gara ya tashi bacci har ya sa ya makara, sabida me? Kada ya samu ya cika falalan Allah, Allah ya daga da daraja. Ke yasa za ka samu mutum ya ta fira da azumi, ya ta fira da azumi har ƙarfe 1, ƙarfe 2. Sa'annan a lokacin sai ya ci abinci, ya sha ruwa, ya gyara shimfiɗa, ya kwanta, shi ke yana jira ya sa ribai ba ribai ba. Akwai wanda har da duka ma da ƙyar bai tashi. Akwai wanda in aka ce a tashe su samu nauyin jiki suke da shi, ba sa tashi da kyau. To irin wannan shi ne ake buƙatar mu yi hattara da shaidan. Annabi ya ce idan za ka kwanta ka yi alwala. Me yasa za ka yi alwala? Saboda Allah ya taimake ka. Domin mutumin da yake da alwala, annabi yake ko da ka yi kuka a cikin bacci, alwalar ka nan. Ko da ka yi mafarki, wanka ya kama ka, alwalar ka nan. Matuƙar kana cikin bacci, saboda bacci kanin mutuwa ne. Annabi yake idan mutum ya yi wanka, ya alwala, ya kwanta, idan ya juya mala'iku na mai addu'a, idan ya sake juyawa mala'iku na mai addu'a har gari ya waye, har lokacin da zai farka. Amma idan ba kwanta da alwala ba, shedan ya shafa kunnen ka tana, ya shafa tana, ya shafa tana, ya dinga sa maka waswasi har ya kawo maka wani mafarki kana ta gudu a daji ana bin ka, ka gudu ka faɗi ka ga baka tafiya ko ina. Ga makiyanka, ka ta gudu kaga kana wuri ɗaya. Duk wannan sharri kenan. Ka ga dannau ya danne ka, ka yi ƙoƙari kai har kai ihu ihu babu, har ka tashi bai tasuwa, ka ɗaga bai yiwuwa, saboda ni rashin kwanciya da alwala, rashin alka. Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu duk yadda za mu yi ƙoƙarin mu kare. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisi ingantacce, mutumin da ya tashi bayan asuba, bayan sallar asuba, ya gama azkar na sallar asuba, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. Annabi ya ce daidai yake da wanda ya yanta bayi 10 daga cikin yayin Annabi Ibrahim Ismail. Sa'an nan Allah zai ba shi lada, ba wanda yake da irin lada sai wanda ya yi sama da abin da ya yi. Sa'an nan na uku, Annabi ya ce Allah zai kare shi daga shedan. Dukkan wani shedan ba za su iya taba shi su cutar da shi ba, in har sun taba shi Allah zai narkar da su, saboda albarkacin wannan la ilaha illallah. Haka nan bayan magariba, idan bawa ya karanta la ilaha illallah al-wa la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir so 100, Annabi zai ba shi kariya har alfijir ta keto. Haka nan idan kai da asuba, Allah zai baka kariya har rana ta faɗi. Mutum yana cikin kariya na shedan, domin kai ba za ka iya kare kanka daga shedan ba, sai dai ka nemi taimako Allah ya kare. Sai Allah ya ce inna ja'alna shayatina awliya alladhina la yu'minun. Mun sanya shedanu masoya juna ne. Akwai wali daga cikin ɗan adam, wali na shedan, akwai wali na Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai Allah yake cewa Allah wali alladhina amanu ta yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru, sai Allah ya ce awliya'uhum at-taghut. Wa inna suka kafurta, su wane ne waliyansu? Allah ya kawo su ne shedanu, gumaka da duk abin da ake bauta ma kuma bayan Allah, su ne waliyansu. Me yasa Allah yake shedan yana da zuriya? Amma ai mala'iku ba su da zuriya. Mala'iku ba su aure, mala'iku ba su haihuwa, mala'iku ba a haihuwarsu. Su kawai kun fayakun sai su kasance. Allah na halitta mala'iku. Annabi ya ce mala'iku yawan su sun fi yawan kasa yawa. Mala'iku sun fi kasa yawa. Yau ka ɗibi ƙasa za ka to ka duba yawan al'umman Garwa mama.
Mutumin da mala'ikan da ka yi ni da shi, ka kwana da shi, wanda za ka kwana da shi daban, wanda za ka yi ni da shi daban, wanda ka kwana da shi ka rabu da shi kenan, haihata haihata, sai ka kwanta a kabari, sa'an ya kawo maka aiki ka ce rana kaza, rana kaza, ni ne na kwana ina maka rubutun aikin ka, saboda ya riga sakamakon ka, kana tattara aiki. Wannan kuma ya zo yake rana kaza ni na kwana da kai, ga aikin ka bawa Allah, sai ka karɓa ka kara. Wannan kuma ya zo ya ce maka me shi ne malaman ke cewa littafin na littafin kai, alƙalamin ka shine yatsanka, tawadan ka shine miyan bakin ka. Ana kawo maka wannan fayilin, kana rubutawa, kana rubutawa, kana rubutawa, har mutum ya ce, wai me yasa ne ƙaramin laifi da na yi da babba ma an kawo? Wa ake kai ƙaramin? Shi ne Allah yake cewa fa tattakhiduna wa zurriyatahu awliya. Yanzu za ku yi riki shaitan da zuriyarsa awliya a matsayin masoya min duni, ku zaɓi soyayyar shaitan akan soyayyar Allah, wa hum lakum adu, alhali shaitan nan shine maki gare ku. Bisa lil zalimin badala. Allah wajare da wanda ya zalunci kansa ya canza addinin Allah ya miƙa addini ga shaitan. Maimakon ka miƙa addini gaba ɗaya ka tsaya ga Allah shi kaɗai, sai ka miƙa ibadarka ga shaitan. Ku duba duniya misali, ka zauna da sassafe ƙofar gidanka, ka ga yadda makasin na Allah yake gudana. Ka fito da sassafe ka zauna ƙofar gidanka, ka ga yadda Allah yake raba arziki. Za ka ga wani ya fita a wannan unguwa ya tafi wani unguwa neman arzikinsa, wani ya bar wani unguwan ya zo unguwanku, a nan arzikinsa yake. Wani ya bar garin ya tafi wani garin, can arzikinsa yake. Wani ya bar can garin ya zo garin ku, nan arzikinsa yake. Ka zauna an ji wannan kaɗan, ka zauna ka ga ƴan cirani wanda suke rataye da yadi duka, duk ba yan nan ba. Allah ya rubuta a nan rabon ku. Wani kuma zai tashi a nan ya je wani ƙasa saro kaya, can ne arzikin shi yake. Idan ya saro ya zo na sai ya samu rabonsa. To haka Allah ya tattanta ayyuka. Wani za ka gani a saba, to akan asaban nan ma kana iya jin tsoron Allah. Wani yana ce tafiya ne sai da kai ce bawan Allah ka ji tsoron Allah, ka don Allah ka taimake ni ba ko ne. Don Allah ina ne wurin wani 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 wani. Ka san wurin? Sai ya ce na sani. Sai ya ɗauki mutum. Idan ya kai sai je masa fashi. A Plateau a ido na kusan sau huɗu ana yi wa mata fashi. A ɗauki mace za a yi dan gudu da ta Plateau. Tana ihu, tana ihu, a matse bakinta, a ƙwace da kanta mata duka, a ƙyale ta. Sai su yi kwana da masu ne, sai su yi hanyar ayyuka tun da yarinya na kuka. Haka ne an ja na mutum ya kasance shi aikin shi sharri. Sai Allah ya ce in sharran fa sharra, in sharri ka zaba ma kanka haka sa kai ka sharri, in khairan fa khairan, in alheri ka zaba ma kanka alheri. Ta hanyar wannan masu za ka iya samun aljanna. Ka tashi da safe, ka yi sallan asuba a kan lokaci, ka ɗauki mashin ɗin ka sai ka hau da sunan Allah. Bismillah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sa'annan ka buga mashin ɗin, ka kama hanya kana tafiya da izinin Allah domin ka nemi halaliyarka, Allah zai baka nasara. Mata suka zo su biyu, ka ɗauke su, ka san tabbas in su biyu ne za sai za ka ba jikinka akwai haram. Sai ka ce a ban ɗaukar biyu, amma in ke ɗaya ne zan ɗauke. In tana da jariri sai ka sa jariri a tsakiya, sai ka ɗauke ta. Aikin da kake yi akwai lada a ciki. Wani zai je juma'a ya makara, sai ya tsaye da kai, sai ya ɗauke ka ɗauke shi. Wani zai je tafsiri, sai ya tsaye da kai, sai ka ɗauke shi, kana da ladan kuma ka ci halal. Annabi ya ce mutumin da ya ɗauki sisi ya sadaukar fi sabilillah, ya ɗauki sisi ya ciyar da matan shi a gida, annabi ya ce sisin da ka ciyar da matarka a cikin gida ya fi lada. Na farko, ka yi sadaka. Na biyu, ga amana tarihi.
Na uku, ga dangantaka na soyayya ta ƙara. Kun fahimce? Na huɗu, kana zaman ibada saboda ta ɗauke maka abin da zai iya jefa ka cikin zina. Kun fahimce? Sa'an nan wancan bisa sabilillahi da ka ba da, ka ɗauka ka ba da don Allah, amma a wancan Allah ya wajabta maka ka ciyar. Na farko sai kai da'a, sai ka ce Allah ga shi na ciyar, Allah zai baka sadaka. Sa'an nan ka kalli matarka, kana da lada. Haka nan mutumin da yake kasuwanci ya tashi da sassafe ya je shagon shi ya buɗe addu'an buɗe shago, yake bismillahi ma sha Allah la quwwata illa billah. Domin Allah yake yi wa idza dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. In dai zaka shiga gona ne, shagon ka ne, ofis ɗinka ne, wurin aikin ka ne, duk inda zaka shiga, idan ka zo shiga sai ka ce bismillah, assalamu alaikum, sai ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Sai Allah ya ci gaba da kare ka, Allah ya buƙata maka arziki. A wurin sana'a ka ta kare, annabi ya ce za ka samu aljanna. A cikin auren ka ta kare auren ka, za ka samu aljanna. A cikin aure kana iya shiga wuta, da matanka tana iya shiga wuta. Allah ya baka, sa'an nan baka bi dokokin Allah ba, ka bar matanka na fita, ka bar matanka da yunwa. Sa'an nan kana tozartar da matanka, babu tufatarwa, babu ciyarwa, kuma Allah ya dora maka wannan amana, baka iya ɗauka ba, za ka shiga wuta. Allah ya baka, ka tashi da sassafe domin ka nemi abin da za ka ciyar da matanka, sai Allah ya baka sadaka. Ka bar matanka ka je ga wata a waje, to shine sharri. Shi sa annabi yake cewa, Allah yake cewa afatattakhidhunahu, yanzu za ku riki kenan wa zurriyatahu, da zurriyarsa wa'inda suke bin sa. Wallahi a wannan Ramadan sai dan yana kuka. Wani tun Ramadan da ta wuce har Ramadan ɗin nan bai taɓa aikata alheri ba. Shedan ya gama baki kashe na jahannama, ya gama hana kashi, ya tabbata dan wuta ne. Wata Ramadan sai Allah ya kulle ya daure shedan ne, sai Allah ya tabbatar da irin wa'annan da ke dan ya riga ba su na jahannama, sai Allah ya ce na inta ku aljanna, aljanna, aljanna. Shedan yana kuka. Da rahmar Allah sai Allah ya sa bayan cikin aljanna. Shedan zai ta aiki, yayi ta aiki, yayi ta aiki. Wata Ramadan sai Allah ya kulle jahannama, ya buɗe aljanna. Sa'an nan sai ana shigar da bayan Allah wa'inda suka saba ma Allah. Shi yasa a watan Ramadan, idan watan Ramadan ya shiga har ya fita baka tuba, kai asara. Allah ya samu dace. Ɗan Adam min Iblis, daga sharrin Iblis shine shaitan, wa qabiluhu, da ainihin kabilunsa. Wallahi duk mutumin da yake aiki irin aikin sabon Allah, kuma ya ga cewa aikin da yake yi nan yana jin daɗi, aikin kenan. Ka duba yanzu yadda ake wadata mutane da arziki na haram. Wallahi wani kan ma Allah bai sa arzikin ko a cikin haramun kuma bai zai arziki, domin Allah ya rubuta a cikin shi matsiyaci. Arziki kan babu, amma ni akwai aljanna. Akwai wanda Allah zai ba shi arziki, da arzikin shi zai nemi aljanna. Akwai wanda Allah zai ba shi arziki, saboda arzikin shine sanadiyar halakan shi. Akwai wanda Allah zai ba shi talauci, talaucin nan shine sanadiyar shigar shi aljanna. In an ba shi arziki bai zai shiga aljanna ba, saboda zai yi fataka ne, zai aikata ayyukan asha. Amma me? Saboda rahaman da Allah yake buƙatar shi da shi, sai Allah ya ɗauke mai arziki, sai Allah ya sa mai talauci. Wani kuma sai Allah ya ga cewa talauci zai iya sa shi azaba. Don shi kan mutum ne, in akwai kan jama'a za su wore, shi ne jama'a ne. Amma idan babu, bautan ma bai zai yi ba, bautan bai zai yi ba. Da Allah na son mu ai mu yi sallan ma da an ba mu arziki. Kun fahimce? To wannan haka kafin Allah ya ce kada ku riƙi shaitan da zuriyarsa maimakon a matsayin masoya. Mubayyana lahum adawatahu alqadima. Allah ya bayyana mana adawa, kiyayya din na shaitan. Duk asali akwai roke ajiyayyen adawa wanda sananne ne. Shaitan ya ɗauki wannan alkawari har.
Ni har kai shedan ya ɗauki alƙawari, wallahi sai ya halaka. Shi yasa za ka ga cewa mu koma baya, za ka ga cewa da zaran ka aure mace, kana neman Allah ya baka da, idan ka samu da, kana so ɗan nan ya zama wani abu a duniya. Maimakon ka koya mai ayoyin Allah, sai shedan ya ce a'a, kai shi maternelle ma. Sai ka ɗauke shi ka kai shi maternelle. In za ka kai shi, kai shi franco arabe ma, saboda a wurin akwai addini. Sa'an nan ka gani wani kuma sai ce ɗan ya ce a maternelle ɗin ai na unguwan nan duka ba a karantarwa, kai shi wani kyau. A ɗauki yaro sai a kai shi can. Ga sunan maƙiyanku ne su ma. Sa'an nan sai ka ɗauki ɗanka musulmi sai ka ba wa arne, arne ma mai bin addini coci. Sa'an nan kuma tambarin su ma dama in coci ne. Sai ka ɗauki ɗanka kake karatu a wani saboda suna karantarwa. Kuma yanzu idan ka bi ƙa'ida waɗanda suka shigo da boko a asali, missionary ne, ‘yan coci suka shigo da boko a asali. Ka je ka duba tarihi, a asali ‘yan coci su suka shigo da boko, saboda lokacin da suka shigo da addinin su, mutane ba sa iya jin yare. Sai suka zo da wani yare, yanzu kam za su dinga karantar da mutane yare, ana karantar da mutane yare, a kama ɗa da ƙarfi a sa a boko, ana gudu yau da kanka da kuɗinka kana neman kula, a ce ake ka je ta nan, ka je ta nan, ka buga ta nan, ka tsaya. Dole mu yi boko. Wallahi in ba da shi ba, wallahi bautar Allah nan gaba shekaru masu zuwa, ƴaƴan bautar Allah sai ta gagara. Dole mu yi boko, amma ya za mu yi sai mu tsallake tarkon shedan, domin tarkon shedan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shedan maƙiyi ne, ku shirya kuma ku riƙe shi maƙiyi. Da sassafe ka tara ƴaƴanka kana koya musu tarbiyya. Ka san makarantar da za ka kai, wa ke karantar da ƴaƴanka a boko, wane ne malamin ƴaƴanka. Idan suka dawo boko nan, ka tabbatar da ƴaƴanka sun je makaranta. A'a, akwai waɗanda ƴaƴansu ba sa karatun addini sai gurin wata 3 ne. Kenan ya rinjaye. Allah ya samu dace. A ƙarshe inda za mu fi tafsirin nan, Allah ya ce, li abil bashar, ai kenan ya ɗauki adawan nan fitir, ya ɗauki da baban ɗan Adam zuwa cewa ne annabi Adam. Fi sa'ayihi, a tafiyan annabi Adam, ya ce sai ya halaka annabi Adam. Fi ikhrajihi min aljanna, sa'an nan fitar da shi daga aljanna, allati hiya darun na'im, ya fitar da shi daga gidan ni'ima, ila dari ta'ab, zuwa gidan wahala. Wallahi idan ya fitar da mu gidan rahama, da dukkan mu na cikin rahama. Haka ranar alkiyama mutane za su zo su yi cincirindo ana nafsi nafsi, sai a ce mu je wurin babanmu. Kowa ya yunkuri ya je wurin annabi Adam, a ce ya annabi Adam, kai ne babanmu, kai ne Allah ya halice ka da hannunsa, Allah ya hura maka rai da kansa, Allah ya yi kaza, Allah ya kaza, Allah ya girmama ka, ya ce mala'iku su yi maka sujada. Annabi Adam, ka roƙa mana Allah mana. Yace akwai wanda ya fitar da ku aljanna in ba ni ba? Ku je ga wani. Kun ga ceto bai hannun ko? Shi ma yana neman ceto. Kai, a wani ƙaunin aka ce da Allah ya saukar da annabi Adam, yana kuka, yana kuka saboda nadama, yana kuka, yana roƙon Allah gafara, yana kuka, aka ce hawayen sai da ya jika ƙasa, ciyawa ya tsira. Kai ka yi kuka, annabin Allah ma ya yi kuka, balantana kai. In asara ya samu mutum, sai ka ga mutum yana ta kuka yana tare. Idan murna ya same shi, ya samu wani kuɗi maƙudai, sai ya ɓoye. Amma idan asara ta bi shi, jama'a nan da nan za su sani. Amma ya samu wani mahaukacin riba, wannan kan ba misali. In ka tambayi shi Alhaji ya ga mutum ce, mu ma muna fama ne. Amma aka ce mota ɗaya ta yi kuli-kulin kubura ta faɗi, zai ce ba ka ji abin da same ni ba, a sai a mu da addu'a. Ko bai ce to Allah ya tsire mu. Abin da makaranta dai da Allah ka ba mu gani. Allah ka kare mu da sharrin shaitan. A jiya kayan da na zo da shi nan, na ce mana atamfa guda 20 ne ko?
To ala hakika da muka kai gida muka ƙirga, sai muka samu atamfa 30. Kuma sai ba takalman nan kuma muka ƙirga muka kafa 28. Mu ma Allah ka ba mu ba. Wa'inda suka yi niyya, Allah ka ba su abin da suka yi niyya, ka kawo. Wa'inda suke son su yi wannan aikin amma labarin ne bai kai musu ba, Allah ya kai musu labari. Allah ya kawo mana su mu bunƙasa wannan aiki. Yadda muka fara wannan aikin, Allah ka sa ta sanadiyar aikin nan shine rahama. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja al-amru kullu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك من خير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اسلك لنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم يا رحم الضعفاء والفقراء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل